Jama'a, assalamu alaikum. Wato da yawa mutane ba su tuno irin harin da aka yi ba, tun jiya ake harar wannan hedikwata ta tsaro. Abin da yake cikinta, ina cewa hedikwata ta tsaro, hedikwata ce ko in ce ma'aikatar yaƙi, wato Ministry of War. Ma'aikatar yaƙi, kusan Isra'ila tana da ma'aikatar yaƙi saboda kashe yara da ta saba yi da abubuwan da ta saba yi, to duk daga wannan ministry ɗin ne ake shiryowa. Wurin yana ɗauke da towa ce ko in ce bene ne wanda yake ɗauke da gurare masu muhimmanci na tsaron Isra'ila. Kusan nan ce cibiyar duka ƙulle-ƙullen kowane ɓangare na yaƙi na Isra'ila. Wato akwai na farko hedikwatar ta ƙunshi manya-manyan a gurare guda huɗu waɗanda suke ɗauke da abubuwa da yawa na sha'anin yaƙi. Akwai General Staff, ita wato Israeli General Staff, waɗanda suke ma'aikata ne na wurin. Sannan akwai War Management Room, waɗanda wani room ne ko kuma wani ɓangare ne wanda yake ɗauke da duk wasu masu alaƙa da yaƙi. Na nufin duk wasu manya-manyan jami'an sirri, janarori na sojoji daban-daban daban-daban waɗanda suke kula da sha'anin yaƙi, to suna a wannan gurin. Sannan akwai wato abin da suke cewa Air Defense Military Control, shine harkar sararin sama, Air Force kai, sorry, Air Force Military Control, wato sojoji ko rundunar ko kuma cibiyar sa ido ta wato rundunar sojojin sararin samaniya, wanda ita ma wannan cibiyar tana wannan gurin. Sannan akwai Supervision Authority, ma'ana ko ɓangare da yake kula da sa ido akan yadda al'amura suke gudana na harkar soja a cikin ƙasar. Duka dai cibiyoyi ne na wato manya-manyan jijiyoyi ne na harkar tsaro a ƙasar da suka cushe a wannan guri. A nan ake shirya duk wata irin tsiya da duk wata irin bala'i, a nan ake shirya shi. Wannan wuri yana da matuƙar muhimmanci, a nan ake ƙulla komai, kuma suna ciki suna ta wa'innan tarurruka aka fara kai wa'innan hare-hare a wannan cibiya. Kuma da yawa zaka san in hari ya zo ƙasa za su yi, ƙasan kuma shine ake ta banka mata wuta tun wancan lokaci har yanzu babu labari, ko labarin ƙaryar ma su ba mu labarin ƙaryar ma ba su kawo ba saboda tashin hankalin da ake ciki. Saboda haka sai mu ƙara da addu'a, Ubangiji ya sanya duk waɗanda muka tsana ɗin nan, waɗanda suke su ne masu matuƙar haɗari a cikin kashe-kashen nan, wato Allah ya sa suna wannan guri kuma Allah ya sa a kashe su a ciki gaba ɗaya. Allah ya kawo ajalinsu alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam.